La haula wala quwwata illa billah. Wato ka riƙa jin mutum ya ɗauki addini abun wasa, abun wargi, amma ya ɗauki abubuwan ƙarya da shirme, wato ya ba su darajar da addini bai taɓa samun irin wannan darajar ba a wurin shi, kuma ba zai samu ba. Yau idan kun ji rediyo, kun ji mutanen da suke magana akan demokuraɗiyya, kun ji wani mutum wai ɗan rajin kare demokuraɗiyya wanda yake cewa ai an yi bincike an gane kakaf tsarin mulki babu tsarin mulkin da yake da alheri in ba demokuraɗiyya ba. Da Allah zan tambaye ku, tsakaninku da Allah, ba tsarin mulkin da yake da alheri ba demokuraɗiyya ba? Tambaye ku niki. Kun mushi mawafika a shi haka ne? Ba mu yarda ba. Shi ma ƙarya yake, ana biyan shi ne daga wani sashe don ya faɗi wannan maganai. Abin da yake samu na kuɗi a wannan hanyar su suka sa ya faɗi wannan maganai. Idan da za ka gefance shi ka ce mishi da Allah yi mana bayanin gaskiya, ya na rantse da Allah ya yarda demokuraɗiyya babu alheri a cikinta. Kuma wai da muka tambaya a ka mana alherin demokuraɗiyya, me yasa ba a ka ba ake sai dai a riƙa yaudarar mutane? Ca muka yi a Afirka a ka inda aka yi demokuraɗiyya arzikin ƙasar ya tabbata kuma ta zamana lahiya, batta da rigima, batta da naƙasin tattalin arziki, ba ta da mayaudara, ta kai tudun mun tsira, a gaya mani ƙasa ɗaya a Afirka. Aka rasa. Yau za ku raɗa ƙarya? Afirkan muke da ranmu. Wannan ba labari ba ne na gobe ko na baya wanda za a ce wani bai gani ba, wanda na gani, ka gani, muka gani ne. Ga ƙasashen Afirkan nan inda kake ciki da ake demokuraɗiyya ba zaman lahiya. Duk rigimar da kuke ci a ƙasa tana tsaye a yau, demokuraɗiyya ce ta ka rigimai. Tsayuwar ƙasar demokuraɗiyya ce ta kata, talaucin ƙasar demokuraɗiyya ce ya ta kata. In ƙasar bata da abinci, demokuraɗiyya ta ka rishin abincin. In babu aikin yi, demokuraɗiyya ta ka rishin aikin yin. Idan ba kuɗi, demokuraɗiyya ta talauta ƙasai. Idan ana faɗa, demokuraɗiyya ta ka faɗa. To ka gaya mana wani abin da demokuraɗiyya ta tsina na a inda kake a Nijar. Na ga wani mara sanin ciwon kanshi wai yana nuna gine-gine na Niamey da aka yi gada. Mahaukacin banza da baka san abin da kake ba. Ɗauko wannan gadai, ka ɗauko ɗan Nijar, sai ka samu ɗan Nijar, ɗan Nijar da yake da haƙƙi bai cancanta a mishi gada ba, ya cancanta a bashi abinci, a bashi ilimi, a bashi karatu. Aka je aka kwashi kuɗin aka ba wasu ka yi gada, aka yi sace-sace. Kana ta mahanin gada alheri ce? Idan ka auna gadar da yadda 'yan Nijar take ciki, a je a raka eshanjar mutanen Nijar suna mutuwa da yunwa, sabro yana kashe su, yunwa tana kashe su, ga wasu can a ƙauyukan su an koro su, an hana su noma, an ƙona musu ƙauyuka, an ƙwace musu dabbobi, an ƙwace musu dukiya. Kai ka zo nan kana gada kana nuna birnin Yamai, wanda birnin Yamai a cikin Nijar bai ɗauki ba kashi 2 cikin 100 ɗin Nijar. Kai ba ma birnin Yamai ba, ka gama mata ma da sauran biranen, duk wurin da ake kira urban, commune ba rural ba urban, in ka haɗa su mazamna wurin mutum 11 ne cikin 100. A mutum 19 ne cikin 100 a 'yan Nijar, mutum 80 ba ɗaya, 79 suna rural ne da ƙauyuka da gidajen gona da gidajen tabarmi. Yaya an go ƙasa duka suna da haƙƙi, ka ware wasu minority, ka gina wani ɗan wuri, wani wurin ma duka titin gaba ɗaya a titunan da suka cancanta a ma kwalta a Niyami, idan titi 1000 ne, to titin da yake da kwaltar bai kai titi 50 ba. Dibi garin nan na Damagaram, inda ya dace a sa ma kwalta, titunan da suka cancanta a sa musu kwalta, wanda aka sa ma kwalta ɗin sun kai kashi 1 cikin ɗarin titunan garin nan. To je kan Maraɗi, je ka Agadas, je ka Difa, je ka Tawa, je ka Doso, je ka Tilaberi, ba nan ba ne communauté urbaine ɗin, ba nan ba ne commune urbaine? To nan ɗin ma gaba ɗaya kwaltattarowa ce, ba gaskiya ba ne. Wannan ne za a gwadawa cewa an gina ƙasa? Ka taɓa ganin ginin ƙasa mutanen ƙasa suna watsiya, suna taya suna bara a Senegal, kuna kwaso su, ƙasar tana gine za su tafi bara Senegal? Me yasa suka ce Senegal bara? Ƙasar tana gine, tana gine, an raya ta, demokuraɗiyya ta shimfiɗa arziki, shi ne suke Algeria ana wulaƙanta su suna bara, shi ne suke birnin Accra ana kamo su.
Shine duk biranen da kaje zaka samu ɗan Nijar. Kar ku ɗauki 'yan Nijar ma, ko ku kun ɗauka iya 'yan Nijar iya ta 'yan siyasa ce da ɗiyansu. Su ne in sun ji daɗi Nijar ta ji daɗi, in sun wulakanta Nijar ta wulakanta. Ko kun sallama? Ba mu sallama ba, saboda mu duk 'yan Nijar ne, Nijar ta mu ce mu duka. Wani ba zai ji daɗi ba dan jin daɗinka na zalunci ya tsaya ka ce wai Nijar ta tsaye, kai kai tsaye. Mu daman Nijar take bana haka take bara. Na rantse da Allah take bana to haka take bara. Shi yasa da aka sa takunkumi ni ban san ba an sa takunkumi. Da take buɗe ma ni dai irin wannan takunkumin ina da shi. Yanzu da aka sa ma bai wuce wanda nake da shi ba. Daman ni zan nema maka na abinci, ni zan yi noma na, ni zan yi sana'ata. To da take ba takunkumi ma haka ne, da takunkuminta ma haka ne. Amma ƙila 'yan maula wanda in wani ya sato miliyan 100 zai ba su miliyan 1 su raba, su ne bai sato ba miliyan 100 da haka tasu ɗaya ba ta zo bai suka ce sun gane bambanci. Eh, ka ga bambanci, mu amma ba mu ga bambanci, domin daman kayan jama'a ne ake kwasawa a ɓoye a ɗan maka. To yanzu mu jama'a ta hana kayanta, ai kaga ba wani matsala ba ce aka samu. Allah samu gane. Da haka nan Allah ya ce wailin yawma idhil lil mukazzibin. Sai Allah ke cewa mi?
الذين هم في خوض يلعبون.
Alladhina hum fi khawdin yal'abun, waɗanda suke kutsawa cikin banna suna riƙon addinin su abin wasa. Je ga gaba malam.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Ranar da za a raka tunkuɗa su ana kada su ila nari jahannama, zuwa ga wutar jahannama, da'a tunkuɗawa. An gane ko? Ba wai a tura ka, a'a, wannan tunkuɗa ba ta polisi bace, ba ta soja bace, mala'ika ne zai sa wani hannu ko menene ya tunkuɗi ƙeya ka san ƙoƙarin ba na wasa ba ne, ya hankaɗa ƙaramin jahannama. Allah tsare mu, ba kai ba, su wanda suka cancanta. Allah tsare ka kai da shigarta. Yau ranar da ake tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama, ayyusaquna yadfa'una, ana tura su ana kora su ila nari jahannama, zuwa ga wutar jahannama, da'a tunkuɗawa, ana hangaza su. Idan an kada su sun fada da ƙarhi, hancinsu ya bugu da wutan, me za a ce musu?
هذه نار التي كنتم بها تكذبون.
Sai a ce musu hazihi narul lati kuntum biha tukadibun. Wannan ita ce zabaniya za su gaya musu haka, taqari'an wa tawbihan, dan wulaƙanta su da bakanta musu zuciya da bata musu rai. Sai a ce musu to wannan ita ce wutar jahannaman da kuka kasance a duniya kuka ce ƙarya ce, annabawan ƙarya ne, wutan ma ƙarya ce, to ga ƙaryan nan ku je ku ji ƙarye. Sai me ake cewa?
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
Sai a ce masa afa sihirun hadha, yanzu wannan wutar da kuke ciki ita ma sihirin ce? Am antum la tubsiruna, ko kuma ba kwa gani? Shin ba ku ga wutar ba ne? Ina wutar da kuka ce ƙarya ne? Ina wutar da kuka ce sihiri ne? Kun ce abin da annabar suka zo sihiri ne, hauka ne, to yanzu wannan sihirin ne ko gaskiya ne? Sai a ce musu
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Islauha, ku je ku ƙori da ita, udkhuluha dukhulan, ku shige ta cikakkiyar shiga, ku nutsa a cikin ta ko ina ɗinku musiba ta lallabe ku. Fasbiru, in kun ga dama ku yi haƙuri, aula tusbiru, in ma kun ga dama kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Ita jahannama da mai haƙuri da wanda bai da haƙuri matsayinsu ɗaya. Ka san haƙuri a nan duniya da amfani ko? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana cin nasara ne da haƙuri. Duk abin da kake nema, ka yi neman bakin ƙoƙarinka, abin da kake iyawa, kuma ka yi haƙuri, ka ci gaba da jurewa da jajircewa, za ka cimma nasara. An gane ko? Don haka haƙuri a duniya yana da amfani ko bayya? To a lahira, ‘yan wuta in suka shiga wuta, madadin in sun yi haƙuri ba sa kuka, wasu suna kuka, to da mai kukan da wanda baya kukan ba wanda za a tausaya ma. Shi ya sanya 'Yan wuta tun kafin a je wutar an dai yanke musu hukuncin tahiya wutar, an musu ɗaurin da za a kora su wutai, sai ƙananan mabiyan da suka bi wasu a ɓata. Ai ka san akwai wanda shi ya san gaskiya, amma masu gidan shi suke kan ɓata, bari ya bi su saboda abin da yake samu. Wa qala du'afa lil ladzina istakbaru, sai waɗannan du'afa din ƙananan sai su ce ma manyan su, inna kunna lakum taba'an, ranka ya daɗe, mu a duniya ku muka bi, ko da abu mun san gaskiya ne, kowa ya faɗe shi muna muku biyayya, muna girmama ku. Fa hal antum mugununa anna min azabillahi min shay'in? Ko kuma za ku yi amfani da damar ku ta manya a nan kuma na wani maganin wani abu daga cikin azaba, ba duka ba, ko ya rage mana wani nau'i na azabar? Qalu, ya ce sawa'un alaina, a yau mu da ku duk matsayin mu ɗaya. A jazi'ina amsa barna, ko mu nuna gajiyawan mu ko mu yi haƙuri, duk ɗaya ne. Malana min mahisun, ba mu da inda za mu bi mu tsira, babu wurin tsira, da mu da ku duk ɗaya ne. Sai Allah ke cewa
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Sai a ce musu innama tujzauna ma kuntum ta'malu, kawai ana saka muku ne da abin da kuka kasance kun aikata. Ai wala yadhlimu Allah ahadan, Allah bai zalunci kowane ɗaya daga cikin halitta ba, bal yujazi kullam bi amlihi, ya saka ma kowanne ne da aikin shi. Sai Allah yake cewa
إن المتقين في جنات ونعيم.
Innal muttaqina, Allah ya dawo zai yi labari irin na yadda ya saba a Alkur'ani. Duk sanda ya a magana akan wannan mutanen kirki, zai yi magana akan mutanen banza. Duk sanda ya magana akan wuta, zai yi magana akan aljanna. In yi magana akan masu imani, zai yi magana akan kafirai. Domin ka an maka bayanin kafirai da halayensu da ayyukansu, an zo an maka maganan muminai da halayensu da ayyukansu, to yanzu da wannan abin guda biyu ne za ka gane ƙarya, ka gane gaskiya. Amma idan abu ɗaya takare ka sani, to ai wancan da baka sanin ba baka iya bambance shi, wannan kishiyar shi ya zamanto ka jahilce shi. Kamar yadda muke gaya muku, in ba dan baki ba ba za a san fari ba. Zawwar baki ta sa aka gane fari fari ne. Ko da da ka gan shi yana haske, inda in baki bai zo ba, duk sanin da ka mishi ba za ka gane yana da fari ba sai in baki ya zo. An gane ko? To da haka Qur'ani in yi magana abu mai daɗi, sai ya magana abu mai muni. In yi magana abu mai muni, sai ya magana abu mai daɗi. Saboda a raka bambancewa dan a sami ilimi mai amfani, ba ilimin yaudara ba. Innal muttaqina, lalle waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, su ne bididdi ula'ika, bididdi ma ula'ika, suna cikin kishiyar abin da waɗancan na ɗazu da muka ba da labari kafirai. To su almuttaqina kishiyarsu ne, to wurin zaman su ma kishiyar wurin zaman kafirai ne. Kamar yadda a duniya aikin muminai kishiya aikin kafirai ne, aikin kafirai kishiya ne ga aikin muminai, ko? Haka kuma manuhar muminai ta sha bamban da manuhar kafirai, manuhar kafirai ma ta sha bamban da manuhar muminai. Kowa yana da tashin manufar, haka yana da nashi aikin, yana da nashi aƙidar. To haka a lahira ma haka, wurin zaman su ba ɗaya ba, kamannin su ba ɗaya ba, abubuwan da za a musu ba ɗaya ba. Wancan za a bashi ni'imar Allah, wannan zai haɗu da azabar Allah. Wannan a nan duniya ya wulaƙanta dokar Allah, ya yi abin da ya ga dama, shi ma za a wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta dokar Allah gobe kiyama. Wannan a nan duniya ya yi biyayya ga dokar Allah, ya yi haƙuri, bai biye ma son zuciyar shi ba, shi ma za a ba zuciyar shi wannan ladan abin da ta haƙura ba ta bi ba, za a ba ta lada a ni'imtar da ita. Mun Allah ka ba mu ƙarshen ƙwarai, Allah ka ba mu imani. Lokaci ya yi ko? To da ne ya kamata mu dakata, sai in Allah ya kai mu gobe lafiya sai mu tashi a aya ta nawa kenan? Aya ta 32 ko? Haka insha Allah. Ko ta 31 ce. Da aka yi mu tashi aya 31 wato insha Allah. Da fatan Allah ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuskure kuma Allah ka yahe mana.
Ababen da suke masu daɗi wanda muke nema na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka ba mu. Wanda ma ba mu nema ba, Allah ka san su, Allah ka ba mu su. Abinda muke jin tsoro na sharri, Allah ka yi mu sanin shi, Allah ka kare mana shi. Ya Allah, ka kare mana wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka kare mana shugabannin wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka kare mana magabatanmu. Ya Allah, ka sanya albarka ga kasuwancin 'yan kasuwanmu, ga aikin ma'aikatanmu, ga dukkanin sana'an masu sana'o'inmu. Ya Allah, ka sanya albarka ga karatun masu karatunmu, ka sanya albarka da iyaye da sauran dangi. Allah ka yi ma rayuwar mu albarka. Allah ka zama da wannan ƙasa tamu Nijar lafiya. Allah ka ƙara imani a cikin wannan ƙasa tamu Nijar. Ya Allah, ka ƙara ginuwar musulunci da ɗaukakar sunnar Manzon Allah a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ya Allah, dukkanin shakiyan da suke sha'awar dawo mana da fasikanci da ababe marasa kyau, ya Ubangiji, izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.